Al'ummar jihar Kano suka wayi gari da shugabannin ƙananan hukumomi sun kai gwamnatin jihar Kano ƙara Abuja a babbar kotun da take birnin tarayya Abuja akan cewar a dakatar da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf akan aiki gadoji da zai yi wa al'ummar jihar Kano. Abin da yake ba wa al'ummar jihar Kano mamaki, gwamna, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, shin wai ba a Kano ba ne aka zo aka samu tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka ebe kuɗi sama da kimanin naira biliyan 246, kuɗin ƙananan hukumomi, aka neme su sama da ƙasa aka rasa? Ga gadar Dangi, duk wanda isan Kano ya san gadar da Ganduje i a gwamnatinsa ta baya. Naira gada ɗaya i, naira biliyan 15 ya iba kuɗin ƙananan hukumomi aka yi gadar Dangi, ga ta nan. Kuɗin gada aka iba, ga gada nan a Ƙofar Ruwa, yanzu har gadar ta fara rubtawa. Kuɗin ƙananan hukumomi ne. Gyaran gadan ma da iba kwangila iba wa ɗansa na cikinsa, naira miliyan 540 aka sa tayil, ko kansil ba a yi ba. Duk shugabannin ƙananan hukumomin nan suna ina? Sannan idan aka yi maganar mutumin Doguwa, mutumin Tudun Wada, mutumin Kunci, local government 44 muke da shi a jihar Kano. Duk ɗan jihar Kano da baƙo da wanda ba ma ɗan Najeriya ba, in wannan hanyar ta biyo da shi zai hau gada ya wuce. Amma yau su Ganduje ne suka je bayan maganar da Sheikh Malam Ɗahiru Usman Bauchi ya ce a dubi Allah ai adalci.
Kafin ka shiga wannan, wani zai ce ko imani ne ya zo musu a ƙarshen mulkin su suke ƙoƙarin gyara abubuwan da aka yi a baya da su.
Kaga mazaɓa 484 a shekara 8 da muke da shi a Kano, ba local government ɗin da take a jihar Kano, local government 44 a lokacin Ganduje da ba a bata kuɗi ƙasa da naira biliyan 20 ba. Amma Kano ba wata mazaɓa da za ka je ka samu aikin naira miliyan 5 a Kano a lokacin gwamna Ganduje. Ina kuɗin suka tafi? Naira biliyan 246 daga hawan Ganduje zuwa yanzu aka nemi kuɗin ƙananan hukumomi aka rasa. Kuma da ciyamomin nan, me yasa ba ku je kun yi ƙara ba? Amma yanzu gada ce za a yi guda biyu, ɗaya a Ƙofar Ɗan Agundi cikin birnin Kano, ɗaya a Tal'udu, rawun ɗin Tal'udu. Gaba ɗaya kuɗin nan kuma gwamnatin jihar Kano za ta ba da kaso mai tsoka, ƙananan hukumomi za su ba da kaso mai tsoka. Amma sun tashi saboda ƙiyayyar Kano da gaba da Kano, su Ganduje sun tafi sun je sun kai wa wani mutum wanda ba mu da alaƙa da shi ta addini, ba mu da alaƙa da shi ta yare, kawai ya zauna an rubuta musu kotu oda kada a yi wannan gadar.
Magana ake ta cewa karaɗe ba sa goyon bayan a ɗebo kuɗin ƙaramar hukumar Doguwa a kawo Gwale ko municipal.
To shikenan, Ganduje da ya ebo kuɗin Rogo, ya ebo kuɗin Dogo, izo ya sa a rawun ɗin Zoo Road, me aka yi? Gashi na naira biliyan 15 su kuma ya ƙara iba kuɗin, aka tafi aka je aka ƙaro kuɗin naira biliyan 2. Wannan gada a naira biliyan 16 ta tashi guda ɗaya, mu kuma gada guda biyu zami.
Ka yi magana da Malam Ɗahiru Usman Bauchi.
To yau baka je yau bayan wannan duk wannan alkhairin fa, ina gaya wa al'umma, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf a wata 7 aka yi wannan. Shekaran jiya jiyan nan fa aka tara masu buƙata ta musamman sama da mutum 2,000 aka ba su jari. Duk gwamnan da yake arewacin Najeriya ba wani gwamna da yake yin abin da Kano, gwamnan Kano yake yi a yanzu. Amma wannan ne su Ganduje ba sa yi. Da waɗannan fa muke cewa ba mu yadda shugabance mu ba. Allah ne fa ya ce ai adalci. Allah ne ya ce ai adalci. Man Ɗahiru Usman Bauchi ta hannun ɗansa aka rubuta takarda cewar alƙalai su adalci. Amma Ganduje ije izauna da shi da mai ba shawara Ali Baba akan harkar addini. Ije izauna yake cewa ya gode wa Allah da Malam Ɗahiru Usman Bauchi ya ƙaryata wannan maganar ba tasa bace. Allah ba umarnin Allah da manzan Allah da annabawa ai adalci. Dama Allah yana aiko annabawa ne da gaskiya da adalci. Amma fa wannan mutumin da ije yake cewa gwanda da Malam Ɗahiru Usman Bauchi ya ƙaryata umarnin Allah cewar ba shi ba ne. To innan mutanen ne fa suke cewa muka kore su, amma wasu suke cewa wai za su dawo da mu. Da haka a ƙarshe, wallahi billahi, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, albarkacin Annabi Muhammadu sai kun ji kunya.
Waɗannan gadojin akwai kuma ragowar gadoji ga su nan barkatai. A shekara 8 na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da Allah sai ya ƙarasa gadoji da birni da karkara, an gyara Kano kaf kamar yadda muke gani a halin yanzu. Jama'a, salamu alaikum.